Rayukan mu'minai sai a yi wa sama da shi. To kaji bambancin. Dan ita wannan Sijjin din ba a sama take ba, a ina take? A ƙasa take. To kaji yadda abin yake. Su kuma rayukan mu'minai yana illiyin, gama garin wa mutane. To su shahidai ne sai aka ware su, sai aka ce su kuma rayukan su yawo yake yi a tsakanin al'arshin Allah a cikin wa, tunda su tsuntsaye tashi suke yi, to wannan tsuntsayen za su dinga tashi da wa rayukan. Wannan fa da manzo Allah ne yake faɗin wannan, ba wai magana bace ta fatawa, annabi ne yake faɗa. Shi annabi ya san komai, an gaya mai komai, an buɗe mai ido ya ga komai. An bayyana abin da kyau? Shi yasa ai mutane kala nawa ne? Mutane hawa uku ne a daraja. Ko akwai ayar da ta ambace su. Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Nawa kenan? Daya. Was-siddiqina nawa kenan? Biyu. Sai me? Wa shuhada nawa kenan? Uku. Was-salihin nawa kenan? Hudu. Wa hasuna ulaika rafiqa, zalikal fadlu min Allah. Allah ya ce wa man yudi'ir rasula, duk wanda yayi wa Allah yayi wa manzo Allah biyayya, to fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, yana tare da wayanda Allah ya musu ni'ima. Allah ya ce minan nabiyina, na farko su ne matakin daraja na farko su ne wa annabawa, wayannan sun kece kowa. Mataki na biyu wasiddiqina, sai siddiqai irin su sayyidina Abubakar. Dan ma baka ji da kyau ba mu baka misali da shi, dan shine kadai misalin zai fi fitowa. Siddiqai su ne bayan darajan annabawa sai wa? Sai siddiqai, kuma ana samun su a cikin mutane daidaiku, an fahimta? Su ne mataki na biyu. Sai ce me? Wa shuhada, sai shahidai. Shahidai su ne mataki na nawa? Sannan sai ce me? Wasalihin, sai salihai, wanda su kuma ba shahidai ba ne, mutanen kirki ne, amma dai sun mutu ba su yi mutuwar shahada ba, amma mutanen kirki ne. To su wa'innan su ne ake gaya mana ga inda ransu yake tafiya. Da haka ran ba waje ɗaya suke ba, wato gwargwadon mutuwar da irin mutuwar da kai, gwargwadon inda ranka zai tafi. Kaje yadda Allah ya classify nasu. Qauluhu, da inda ya ce wa alam anna arwaha shuhada fi hawasil tayrin khudrin tasrahu fil janna fa inna ar-ruha allati biha Yahya al-insan. Wannan ran da dan adam yake rayuwa da shi, wa yataharraku, yake motsawa, wa yudriku, yake riska, sirru min asrarillah. Wannan ran sirri ne daga cikin sirrin Allah, ba wanda ya isa ya keta wannan sirrin. Jalla wa ala, la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya san wannan sha'anin wannan rai sai wa? Sai Allah. Ai la ya'lamu haqiqataha illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin wannan ran sai wa? Sai Allah jalla wa ala. Allah da kansa ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayan ka game da wa? Game da rai. Sai ya ce qulir ruhu min amri rabbi, ka ce musu rai al'amarin wa? Ubangiji na ne. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Game da rai ban ba ku wani ilimi a kansa ba sai dan kadan. To me dan kadan din? Tunda an ce sirrin Allah ne. Sai aka ce ba wai a ce ba a ce ba ku da ilimi game da ran gaba ɗaya ba, sai ce amma mun ba ku wani ilimi game da ran amma kaɗan ne. Wani irin jawabi za a gane? To kaga mu yanzu 'yan zamani, 'yan generation ɗin nan, za mu fi gane wannan karatun. Shine yanzu idan za a ma mutum operation, sai a ce ka irga, za ka yi irga nawa kafin gaba ɗaya ka daina motsi, a yi maka aikin da za a maka. Wani ya ce zai irga 30, wani ya ce 20. To da an fara 1 2, wani da ya kai 5 shikenan sai ya daina motsi. Yanzu gaba ɗaya bai san a wata duniya yake ba. To sai ka tambaya, aka yi wa'innan likitocin suka gano abin da zai iya dakatar da ɗan adam kaf daga aiki, amma za a waye gari zuciyar shi tana wa? Tana aiki. Dan da zuciya ta tsaya magana ya gare. Yasa ga likita idan ya zo zai maka alluran dakatar wannan, yana taka tsantsan sosai, saboda aikin sa ne, aiki ne mai hatsari. To kaga a nan wani ilimi Allah ya ba su kaɗan game da wa? Ran, amma kuma ai ba san inda ran yake ba.
Amma ai ilimi ne, kana ganin al'amarin da girma ko? To amma sai Allah ya ce kaɗan muka ba kuma a cikin ilimin. Kenan ba wai ya hana su ilimin game da rai ba, domin ai wannan alluran da aka yi ya dakatar da kai daga aiki kaf, har a gama maka ko duk wani aiki da za ma baka sani ba. Sai bayan allura ta fara sakin ka, sai kuma wa sai wannan ran ta fara dawowa. To ya aka suka gane wannan? Ilimi ne Allah sai ba su dan kada. Wani ilimi ne Allah ya hana su game da rai? Shine guda biyu. Mafi karanci shine ilimi guda biyu. Ilimi na farko, sanin hakikanin ina ran yake. Ɗaya kenan ko? Abu na biyu, sanin hakikanin ya za a in ta fita a dawo da ita. Har yau fa ba su yadda cewa idan rai ta fita ba za ta iya dawo ba. Har yau suna fafutuka ne wajen ƙoƙarin idan ka mutu a dawo da ranka. Tunda yanzu gashi nan in ka je America akwai technology da suka yi har yanzu. Zuwa za ka yi ka biya kuɗi in ka mutu a kawo gawanka wajen, saboda nan gaba idan wannan ilimin ta tabbata a dawo da ranka. Saboda kaga su ba su yarda da su, ba imani ne da su ba. Gani suke wannan ƙwarewar tasu zai ba su me. Yasa akwai wani magana da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, ya ce komai yana da magani a duniya, amma da bai ce banda abu guda biyu. Sai ce banda mutuwa da wa da tsufa. Har yau technology su da duk kimiyyar su da duk ƙwarewar su bai ba su dama sun gano yadda zai hana abin da zai hana ka tsufa ba. Dan da akwai yanzu su waye iyayen technology na duniya? Ba irin su America ba ne, da irin su Rasha, da irin su China? To ka kalli shugaban ƙasar America ba ya tsufa, kuma a yanzu haka ba lafiya gare shi ba. To kaga in akwai wani abin da za su iya mishi, su fara ta kanshi mana don kawar da tsufar da yake fama da ita. Haka in ka kalli shugaban ƙasar China ya tsufa, na Rashan ma ya tsufa, amma akwai wani abin da zai iya, in za a yi wani abin da zai hana mutum tsufa, za su fara daga shugabannin ƙasarsu. Amma yanzu sun fara gano wai abin da zai sa wai ka dawo yaro, sun fara gwadawa birai, kuma wai an ga ta fara aiki, to shikenan su fara gwadawa kansu. Amma dai annabi ya ce har abada ba za a samu maganin tsufa da mutuwa ba, saboda Allah ne da kansa ya faɗa, wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la me ya'lamu min ba'di ilmi sha'a wa minkum man yutawaffa min qabl. Daga cikin ku akwai masu mutuwa kafin lokacin tsufa, akwai wanda kuma za mu mai da shi mafi sharrin rayuwa, mu koma ya koma gaba ɗaya bai gana ma kowa. So wannan har duniya ta tashi ba za su iya wannan aikin ba, saboda bisa ka'idan wa ma utitum min ilmi illa qalila, ilimin kaɗan muka baku in ji Allah. Sai zan ka zuwa wancan aya da Allah ya ce falaula in kuntum ghayra madinin, sai ce me tarji'unaha in kuntum sadiqin. Wancan ya ce kalla idza balagati taraqi wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq. Allah ya ce wattaffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin masaq. Allah ya ce to ai garan za ta fita. Allah ya ce ku hana ta fita magani. Allah ya ce ya ma kuke ganin in mun ba ku dan tazara, ran tana kakari, ana ba ku ma dan dama kenan. Allah ya ce ga ta nan. Allah ya ce wakila marraq, akwai wanda ya isa ya hana ran fita ya zo ya mishi wani dabara. Allah ya ce wa zanna annahu al-firaq. Ranan shi wannan mutum ya tabbata cewa wallahi ba zai kwana a duniya ba, duk dabara da za ku yi. To wannan yana cikin wani al'amari ne nawa na Allah. To shi yasa ya ce a nan ala anna al-murada bir ruhi huna ma yahya bihi al-insanu, shine abin da mutum yake rayuwa cikin sa, wal hayawan da dabbobi, wasa'ir zawatil arwah da sauran abubuwa ma abotawa rai. Wakila wasu kace al-murad bir ruh nau'in min al-mala'ika, wasu kace mala'ika ake nufi, wallahu a'lam, amma Allah shi kadai ya san menene yake nufi da wannan ruhi. Da wancan magana da yake kan shahidi, bari mu koma kanta. Shi shahidi gaba ɗaya ya aka yi ransa ya bambanta da sauran rayukan mutane. Ransa ya bambanta da na kowa a duniya. Kuma abin mamaki, da a ce hadisi kaɗai ya faɗi wannan, To da sai ya zama damuwa ma. Sai a yi ta shakka. Masu shakka sai su ta, duk da mun san cewa akwai masu shakkan har yanzu. Amma da Allah ya tashi magana sai ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kaji wata magana fa. Allah ce kar ku taɓa tsammanin mutanen da aka kashe su a fagen daga. Allah ya ce kar ku taɓa tsammanin wai sun mutu. Haka fa Allah ya ce kar ku taɓa tsammanin sun mutu. Gashi kana ganin mutum ya mutu, amma Allah ya ce bai mutu ba. Kai kaga magana ce ta izza ta me shi kawai. Allah ya ce bai mutu ba. Sai Allah ya ce to bari ba ku ansa, bal ahya'un, wa'innan da suka mutu fagen daga rayayyu ne. Amma a ina? Nan a wajen ku matattu ne, amma inda rabbihim rayayyu ne. Inda rabbihim yurzaquna, Allah ya ce banda ma rayuwar ko muna ba su arzikin da za su ci gaba da rayuwa. Ka ji wani mutuwa mala, ka ji wata daraja. Wanda kenan shi yasa kaga wanda ya mutuwar shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutuwar shahada kar ku masa lakafani, kar ku mai wanka, kar ku mai sallah. Haka in mutum ya mutuwar shahada ba a mai sallah, ba a mai likafani, ba a mai wankan gawa. A jininsa da rigarsa da wannan jinin haka za a binne shi kawai. Aka tambayi manzo Allah aka ce saboda mai? Manzo Allah ya ce saboda zai tashi ranar kiyama wannan jinin yana ƙanshin almiski. Yana ƙanshin almiski, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda darajar da Allah ya masa. To shi yasa na karatun da na yi last week yana ce mamata kashe uku ne. Mamata kashe uku ne. Akwai mutanen da in suna cikin kabarinsu shine wasalihin din da kaji an ce wasalihin. Wa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, sai ce me? Wasalihin. To wannan salihan shine gama garin mutanen da suka mutu da imani, amma su ba mutuwar shahada suka yi ba. To wa'annan da suka mutu da imanin su ne wa'anda idan an sa su a kabari wannan ka'ida tawa ta tambayan kabari zai tabbata a kansu. Shine wanda ya amsa tambayar, to shine sai annabi ya ce sai a ce yi bacci. To kaji shi matsayinsa, shi zai ta bacci ne har a tashi kiyama, saboda shi bai nemi rigima da za ta hana shi kwanciyar kabari ba. Za a ce ta bacci. Haka bai tashi sai ran dawa, sai ran da aka busa ƙaho. Daga yanzu aka sa shi kuma sai ga yanzu aka tashi. Da haka wannan shekarun bai ma san yi ba. Ba yi da wata matsala da za ta hana shi kwanciyar kabari, saboda ya mutu da imani, ya amsa tambayoyin kabari, sai a ce yi bacci. Ba shi ne ake cewa sai yi bacci mai daɗi kamar baccin wa amarya da wa da ango. To su ma amarya da ango ai kwala kala ne, akwai wanda bai iya bacci wanda saboda taran bashi da ya ci. Sai karo na biyu, mamata na biyu su ne mutanen da suka yi mutuwa shahada. To shi wanda ya mutuwar shahada, shi gaba ɗaya safiya da maraice ake ɗaukar ransa a shiga da ita aljanna, ta dawo barzau ta shiga aljanna, ta dawo barzau ta shiga aljanna. Shi zai ta rayuwa ne, shi rayuwa ce ta jin daɗi yake yi. Sannan ana ci gaba da azurta shi, ana ba shi abinci. To kaji su yadda suke. Sai wanda ya mutuwar shahada, sai kafirai da fajirai. Kafirai su ne mutane suka saba wa Allah, suka yi kafirci, su kuma wayannan suna cikin azabar Allah. Ta azaba za a yi ta musu har tsawon rayuwarsu ta barzau har a tashi kiyama, su tadda azabar lahira ta fi wannan girma. Su wanda suke baccin nan su kuma Allah ya tabbatar da maganar cikin suratul Yasin ko wa nufikha fi suri fa idahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun. Haka Allah ya tabbatar. Wancan ma Allah ya tabbatar, wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Nan kuma yana cewa me? Wa nufika fi suri fa idahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun. Ana busa ƙaho sai ga kawai sun taso, yansiluna, suna ta tafiya, suna ganin an kabari ya buɗe sun tashi. In sun tashi sai su tashi kamar sun tashi kamar yadda kake ganin ka tashi daga bacci, sai su ce qalu ya wailana man ba asana me min marqadina hadha ma wa'ada Rahman. Su ce wai tashe mu daga wannan baccin namu. Duk da malamai sun yi fasara biyu a nan, wasu sun ce qalu ya wailana man ba asana min marqadina, waye tashe mu daga wannan baccin namu, sai ya nuna cewa bacci suke yi har sai da aka busa ƙaho.
Sai wasu malamai suka ce ana nufin kafirai, man ba asana min markadina, da suka hango azabar kiyama ta fi ta kabarin zafi, sai suka ce ta kabarin ba bacci ne. Da ala'ayar har zai iya ɗauka gaba ɗaya. So kaga matakai uku ne na mutanen da suka mutu da suke rayuwa a cikin wa? A cikin barzau. Shi yasa wannan maganar na ruhi da yayi din, a nan ne jahilcin Kiristoci sai ya bayyana. Jahilcin su ya bayyana akan abu guda biyu game da Annabi Isa. Da Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, sai ce me? Wa ruhin min. Eh? Kalman Allah ne sai jefa ta cikin Maryam. Sannan shi Annabi Isa ruhi ne na Allah. Su fa sun ɗauka wai ran Allah. Sai yasa ya zama Allah. Kaji da suka fassara abin ruhi na Allah, ma'ana a ran da suka fassara ran Allah, shi ran Allah na jikinsa shine a jikin wa? Yesu, sai ya zama shi mawa. To amma a nan Allah yana nufin wa ruhun minhu, wani ruhi ne daga gare shi cikin rayukan ruhin da yake halittawa ya sa a cikin jikin mutane. Shine magana, ba wani abu ba ne. Wa ruhin min, ruhi ne, wato ruhi ne Allah ya ɗauko, tunda ai shi ba ta hanyar saduwa aka same shi ba ko? Kawai ruhi aka ɗauka kawai sai aka jefawa cikin wa? Cikin Maryam, sai ya zama dan adam. Shine fa abin da Allah. To sai suka rikice, sai su ce maka ai the Holy Spirit, ai wannan holy, sai sa suke ce maka the Father, the Son and the me Holy Spirit. Wannan ruhin wai shine shi ma Allah ne. Amma ana nufin ruhi irin wanda ke rayuwa a jikina, irin wanda ke rayuwa a jikinka, dama Allah yana halitta, yana tattare da su a wajensa. Da haka duk mutumin da aka halitta shi a cikin mahaifiyarsa, da ya kai munzalin busa rai, sai Allah ya ɗauko ruhin sai ya saka. Fayunfaku fayursalu ilayhi al-malak fayanfaku me fihi ruh, sai a turo mala'ika sai ya busa ma wannan halittar da ke cikin mahaifiyarsa rai, sai ga ya farawa. Amma za ga a wata 2 yana nan, amma za ga baya motsi. Wata 3 yana shiga na 4 sai ta fara jin motsi a cikinta. Kenan anwa a kenan a ƙasa da watannin nan bai baya motsi, baya komai, amma dai ga halittar tawa ta cika, amma ba za ta ba zai bai motsawa. To sai a busa rai. To shi ma Annabi Isa da Allah ya tashi haka sai ya ɗauko wannan ran sai ya saka. To sai aka ce wannan Annabi Isa ɗa ne na Allah ba ɗan Allah ba. Akwai bambancin tsakanin ɗan Allah da ɗa ne na Allah. Da suka ce ai ɗan Allah ɗa ne na Allah, ma'ana wannan ɗan Allah ne ya halicce shi, shine ɗa ne na Allah. Kamar nan duk mun duka mun nan ‘ya'ya ne nawa na Allah, ma'ana mu ‘ya'ya ne Allah ya halicce mu a cikin wa, ba wai shi ya haife mu ba. To abin da suka kasa gane ya kenan. To shi sa abu kaɗan zai riƙe Kirista ya hana, amma in ya fahimci gaskiya kuma shi kenan. Domin su Allah ya siffanta su da ba su da girman kai sun gane gaskiya. Wanda suke da girman kai su ne Yahudawa. Su Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Lokaci yayi? To sai mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai mu tashi akan warruhu fil lugha ko? Domin nan ya kasa ran gida uku, akwai rayukan dabbobi, akwai na bishiyoyi, akwai na 'yan adam. To zai kasa su gaba ɗaya sai kuma ya kai mu zuwa mataki na gaba.